Ko a Najeriya, ƙasar ma Najeriya, minista da aka bara ma youth and support ba matashi bane, an ba wa tsoho. Ya za a yi tsoho ya san ciwon matashi? Me zai in ba tare da kuɗi a yayansa ba? Ina kira don Allah da gwamnati da kuma malaman mu su ringa faɗakar da manya-manya wanda suke kusa da gwamnati, su ringa faɗakar da su don Allah akan mahimmancin matasa a cikin rayuwar al'umma, da kuma mahimmancin ci gaba da za su kawo matasa su kawo a cikin al'umma, da kuma mahimmancin inganta rayuwar matasa a cikin al'umma, da kuma mahimmancin wayar da matasa harka na sana'a na hannu, da kuma mahimmancin ba wa matasa ilimi ingantacce, da kuma mahimmancin wayar da kan al'umma, babu faɗan addini, ba faɗan ƙabilanci da ma sauransu. Saboda gaskiya Najeriya muna cikin wani hali, in har muka tafi a hakan nan gaskiya akwai matsala. Da haka Allah sa a gyara, kuma Allah mana jagora, kuma Allah ya tsare mu daga dukkan wani sharri da yake bin wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah kare ƙasar mu Najeriya daga wasu sharrika, daga sharrin masharanta. Kuma wannan hali da muke ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Wannan hali da muka tsinci kanmu, halin ni'yasu, halin haƙula'i, halin ƙaƙani ƙaƙa, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. Yanzu har ya kai ya kawo talaka zai kwana da yunwa a gidansa malam, abincin da zai ci malam baya samu a gidansa. Wannan hali da muke ciki malam, Allah ka mana maganinsa, Allah ka kawo mana sauƙi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.